الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Kamar yadda muka sani, duk duniya yanzu ana cikin wani yanayi mai wahala na fama da wannan annoba mai girma, annoban da duniya a kusa bata saba ganin makamancinsa ba. Malamai na Musulunci suna da ta cewa akan abin da addinin Musulunci ya yi umarni da shi a lokacin da al'umma ta sami kanta a cikin irin wannan yanayi. A Musulunci yana da koyarwansa, kuma wannan koyarwar nasa ana komawa zuwa wajen wato magada annabawa, malamai, domin sanin matsayin Musulunci a cikin irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi, za mu saurari jawabin Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake shugaban babban majalisa ta fatuwa ta babban majalisar Musulunci na ƙasa na Nigeria da kuma Jama'atu Nasrul Islam, kuma shugaban majalisar Musulunci na Nigeria. Maulana ɗaya ne daga cikin ginshiƙan da ake dogara da su a fatuwa a dukkan sassan duniya. Shi ɗaya ne daga cikin manyan masu faɗi aji a majalisar masu ba da fatawa na duniya. Ɗaya ne daga cikin jagorori a majalisar masu hikima koko tarayyar mai masu hikiman musulmai, wanda yake tarayya na zababbun malaman Musulunci a duniya. Ɗaya ne daga cikin memba ne a dukkan manyan majalisosin fatawa tun daga na dukkan sassan duniya da ake ji da su, ake ji da fatawansu. Za mu ji daga wajen Maulana da farko, a irin wannan yanayin mai ya kamaci musulmi idan ya sami kansa a wannan yanayi, a halin da muka sami kanmu a ciki. Akramakumullah.
Na gode. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ji wannan tambaya game da wannan annoba da ya haɓaka a dukkan sassanin duniya, wanda kuma yawancin mutane waɗanda suna da tarihin ire-iren wannan cuta da suka faru a duniya suna ce kai ba su ga irin wannan wato annoban ba. To idan mun koma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu san irin wannan abu in ya sami mutane, irin waɗannan abubuwa in sun samu mutane, dole su koma ga Allah, su koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su koma ga Qur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Sayyidina Abdullahi bin Umar ibn Khattab ya ruwaito cewa abubuwa guda biyar, kuma ina fata abubuwa guda biyar in sun ɓarko a cikinku, sai ya ce ina neman tsari gare ku da gare ni da gare ku, irin waɗannan abubuwa Allah kar ya sa ta su same ku a rayuwarku na duk. Wayannan abubuwa guda